أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, a daidai wannan lokaci ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a 28 ga watan 7, watan Rajab kenan, miladiya hijiriya, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya daidai da 9 ga watan 2, February kenan, miladiya shekara ta 2024, a wannan masallaci mai albarka na Annur a nan Wuse 2 a wannan gari mai albarka na Abuja. ‘Yan uwa, kamar da muka saba irin wannan lokaci muna karanta a littafin Al-Ahkamu Sultaniya wal Wilayat Diniya. Yau kuma saboda wasu dalilai kusan guda biyu ina ganin ya kamata yau ba karatu ya kamata mu yi ba. Dalili na farko, ban yi karatu ba, al'amura na rayuwa sun ɗauke min hankali, ban samu na yi karatu ba. Dalili na biyu kuma, ganin yanayin da muke ciki na rayuwa, shine ni ga cewa in ɗauko ɗaya daga cikin hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, mu karanta wannan hadisi, mu san abin da wannan hadisi yake ciki, sannan kuma mu alaƙanta shi da rayuwanmu da muke ciki da yanayin da muka samu kanmu a wannan ƙasa. Daga baya akwai ƙarin bayani da tambaya insha Allah idan lokaci bai mana halin nashi ba. Don haka wannan hadisi sahabi biyu daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suka rawaito shi. Ɗaya daga cikinsu muhajir ne, ɗaya daga na biyu ɗin shi kuma balansare ne. Don haka wannan hadisi ansari ne kuma muhajiri ne. Wanda ya ruwaito shi daga cikin almuhajirun Shine Abdullahi Ibn Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Abdullahi dan Umar, khalifa na biyu na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Abdullahi Ibn Umar ɗaya daga cikin matasan sahabbai, wanda ƙane ne, ɗan uwa ne ga Hafsa matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ɗa ne ga khalifa na biyu Sayyidina Umar ɗan Khattabi radiyallahu anhu. Abdullahi Ibn Umar malami ne daga cikin sahabbai, wanda da yawa wani lokaci idan aka tambayi Sayyidatina Aisha game da wani hadisi, sai ta ce ku je ku tambayi Abdullahi Ibn Umar. Saboda Abdullahi Ibn Umar ɗin nan shine duk wata tafiya da za a yi a gida bai rabuwa da annabi, ai hali na tafiya bai rabuwa da annabi, kai kan ba wani hali na annabi sallallahu alaihi wasallam da bai sani ba. In dai waje ne to a tambayi sai Abdullahi Ibn Umar. Abdullahi Ibn Umar yana ɗaya daga cikin waɗanda ake ce ma abadila. Abadila wani muƙami ne, wani rank ne, wani mustalah ne, terms da ake amfani da shi da wasu daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam masu sunan Abdullah. Wannan terms an ba su shi saboda na farko matasa ne, sannan na biyu su malamai ne a cikin sahabbai, ga su matasa ga su sahabbai. Wa illa masu sunan Abdullahi Abdullahi a cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sun kai 250. Amma waɗannan guda huɗu ɗin ana ce musu abadila. Me dalili na farko? Saboda matasa ne. Dalili na biyu, ga su malamai, ga su da yawan hadisi. Shine su ne a Abdullahi Ibn Umar da Abdullahi ibn Abbas da Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Wasu suna sa Abdullahi ibn Mas'ud, wasu suna sa Abdullahi ibn Zubair. To su shi Abdullahi Ibn Umar yana cikin waɗannan abadila. Kaɗan daga cikin kissa shi kenan. Sai sahabi na biyu wanda shine Salama bin Ubaidillah al-Mihsin bin Mihsin. A wannan Ubaidillah bin Mihsan shi sahabi ne, sannan mahaifin shi ma sahabi ne. Suna cikin zakakuran sahabban nan waɗanda da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina da shi da sahabban shi suka ɗauki baƙuncinsu, suka tarbe su. Wasu suka raba gidajen su gida biyu, suka ba sahabi rabi, suka karɓi rabi. Kai wasu ma har matansu suka saka, wani ya ce ka gwada min wadda kake so cikin mata na in sakan maka aure ta. La ilaha illallah. Ƴan uwantaka wadda duniya ba a taɓa yin irinta ba. Ba wai a'a bai son wance ba, a'a faɗi wadda kake so, saboda sun ba komai nasu can. A yanzu fa duk yadda kake da abokinka, bayan zaton kana son in ka saki mata ya aure ta ba, sai dai in babu yadda za a yi auren kashin wuta ake cewa ko ɗiba wuta, ka shirya da shi, shi aure ta. In abu abin nan in ya ci amana ka ko ka ci amana ce, ba ci amana ya ƙi sakowa kai, shikenan daga nan abu ta tashi. To amma su ku duba irin wannan ƴan uwantaka. To wannan hadisi kenan, sahabban da suka rawaito wannan hadisi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Su kuma malaman hadisi waɗanda suka fitar da wannan hadisi, suka kawo wannan hadisi a cikin littafansu, ciki akwai babban malamin nan na hadisi wanda ake ce ma Abu Isa at-Tirmizi. A cikin littafin shi Aljami'ul Kabir, wanda aka fi sani da Sunanu Tirmizi, ya kawo wannan hadisi. Har wa yau Imamu Abu Dawud ya kawo wannan hadisi a cikin littafin shi Sunan Abi Dawud.
A nan ƙasa-ƙasa mai Riyadu Salihin shi ma ya kawo wannan hadisi, da sauran littattafan hadisai duka sun kawo wannan hadisi wanda muke son yanzu ɗin nan da ikon Allah mu yi studying ɗin shi, mu darasa, mu yi karatu a kan shi. Jama'a, wannan hadisi wani hadisi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa, shi wannan Salama bin Ubaidillah bin Mihsan yake cewa, qala qala an abihi qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: Man asbaha aminan fi sirbi, man asbaha aminan fi sirbi, mu'afan fi jasadihi, indahu quta yawmihi, faka'annama jumi'at lahu dunya, aw faka'annama hizat lahu dunya fi aksar riwayat bihazafiriha. Kun ji wannan hadisi. Abdullahi bin Mihsan bin Ubaidillah bin Mihsan da shi da Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara musu yarda, suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya wayi safiya a cikin gidan shi ko a unguwarsu ko a immediate community na nasu, ya samu kanshi yana cikin aminci ba cikin tsoro ba, akwai security. Kun ji ɗaya? Mutum ya waye gari yana cikin aminci a cikin gidan shi ko cikin unguwarsu, bai jin tsoron komai. Sannan yana da lafiya ga jikin shi, Allah ya ba shi lafiya, ba marar lafiya ba ne. Kun ji na biyu? Na uku, yana da abincin wannan ranar. Kun ji na uku? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kamar an waton duka an tara duniya gaba ɗaya an bashi ita ne, duk daɗin duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wallahi ta ya ƙare gare shi gaba ɗayanta, bi hazafiriha, an haɗa da bangon gabas da bangon yamma na daɗin duniya an miƙa mashi. Wani ne wanda ya samu waɗannan abubuwa guda uku a rana, ya tashi akwai aminci a gidan shi, yana da lafiya ga jikin shi, yana da abin da zai ci na wannan ranar. Ai wannan basarake ne. To malamai sun yi magana akan wannan hadisi, suka ce tashin farko dai za mu iya fahimtar waɗannan abubuwan guda uku su ne ni'ima ta duniya, wanda rayuwar duniya ka samu kammala a rayuwar duniya in babu ɗaya daga cikin waɗannan, to babu daɗin rayuwar duniya. Duk abin da kake da shi, in babu security, babu kwanciyar hankali, aikin banza ne. Mu je mu tambayi waɗanda suke abin nan, suke fama da yaƙuƙuka a cikin garuruwansu, masu kuɗi ne, multibillionaires ne, amma ina gare shi. Kada Allah ya azurta ka, a koda yaushe cikin kuka kake, babu lokacin da an ka san samun ka ko rashin ka. To Annabi ce ba a son haka. In Allah ya maka ni'ima, a ga alamunta, amma alamunta ba ga jikinka ba kawai fa, wa'anda suke surrounding you, suke zagaye da kai, saboda kai ni'ima ce a cikinsu. To ta wannan sai mu dawo mu ga wannan hadisin. Yanzu yanayin da muke ciki, wannan ni'ima mun gode ma Allah ta mu tausaya ma waɗanda su Ba su samu dama ba ta wannan ni'ima mun tausaya musu, wanda tausaya musu shine nuna godiyarmu ga Allah, mun yi? Mu yi tunani. Don haka a nan muna da categories na mutane da nake son in jawo hankalinsu. Jama'a, yanayi ya ɓaci, al'amura sun yi ƙamari, mutane suna cikin matsanancin hali, ana cikin yunwa, ana cikin tsada, ana cikin talauci, ana cikin rashin tashin hankali, halin ƙaƙanika yi a wannan ƙasar, wannan yanayi da muka samu kanmu. Kai a matsayinka wanda kake cikin wannan ni'ima da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wani irin gudunmuwa ka ba da ta fitar da mutum ɗaya, biyu, uku, ko rage mai raɗaɗin bala'in da yake ciki, wanda kai kana cikin ni'imar da baya cikinta, wani gudunmuwa ka ba da? Don haka mataki ko categories na mutane nan nake son mu yi magana. Kamar da muka ce, ana cikin tashin hankali, ba sai mun tsaya mun faɗi abubuwan da suke faruwa ba. Ɗazu ina karanta jarida nake ganin ko IG ne na police yake ba da breakdown na security daga December last year, wata nawa kenan? 3 ko? Zuwa yanzu cases waɗanda aka yi reporting, banda waɗanda ba a san su ba, ba a yi recording ɗinsu ba, cases wanda an ka yi recording na kidnapping 172. Waɗanda aka sani recorded ga su, banda Allah ɗaya san waɗanda aka yi ba a koji ba, saboda abin ya zama jiki, ya zama ruwan dare, ba a maji. Abubuwa yanzu cikin wannan bayan kidnapping, yanzu tashin hankali da rashin security da ake ciki a wannan ƙasar ya kai yanzu akwai masu kidnapping mutane ma don sata organs na jikinsu. Kuma abin da ya faru, ina ko Kaduna ne, ɗaya daga cikin state namu na arewa, aka yi kidnapping ɗin wata baiwar Allah. ‘Yan uwanta suka buga wayarta aka ɗauka. To mu ba kidnappers ne ba masu neman ransom. Mun yi kidnapping ɗinta, za mu ɗebe mata ƙoda. In muka ɗebe mata ƙoda, in aka gama mata aiki ta ɗan fara ji, za mu sako ta, za mu ɗan ma ba ta ɗan wani abu wanda za ta yi jinya. Kuma kun san da me aka yi maganan nan? Da waya aka yi. Da waya aka yi. Za su ba ta ɗan miliyan ƙila 1 ko 2 ta yi jinya, amma zai sun cire ƙoda. Shi maganar sata ƙananan yara, ko wata da nan kwana-kwanan nan aka kama Kano, wata iyamura ta taɓa yi, kuma wai aka sake kama ta saboda ɗai tsabagen renin wayo da sanin rashin sanin ya kamata a wannan ƙasar. Mu duba abubuwan da suke ta faruwa. Yunwa ta kai yunwa, mutum tafi ɗaya yake. Wanda wani ke ba mu labari ɗazu, za ka ga mutum yana tafiya cikin mota ce, inda ya tashi zuwa inda za, wallahi bai da tabbacin man da ya ɗan zuba mu mota ce zai kai shi. Wallahi jiya na ga tashin hankali a nan gidan mai ɗin nan na Asokoro, wanda ke adjacent to abin nan, headquarter ta 'yan sanda. Wani bawan Allah ya zo da mota babba, yana jin kunya, yana jin nauyi, ya ɗan kuskus wajen mai ba da atan nan, ya ba shi 2,000, ce da Allah ɗan same ya samu ya isa gida. 2,000 ba haɗa ba jiya. Kai ka san babban mota, man 2,000, kuma billahi lazi jifci Da inda ce babban mota wani zai ɗauka wai Honda ce ko abin nan, jeep irin wannan, innahu yarawnahu huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Jeep man 2000 a sa mai dai ya samu ya isa, kila ba Allah ya tafi wajen abokanin shi bisa abin nan, shi samu dai ya isa ya kai ta gida ya faka. Shekaran jiya mun ga abin da ya faru a Lagos ko ɗaya daga cikin state state na arewa, na kudu. Mota cike da doya, kawai mutane kowa ya shiga an kai, saboda yunwa ta yi yunwa, wahala ta yi wahala. Don haka yanzu abubuwa duk mai yanzu abin da ke ƙara tada maka hankali, wanda bai taɓa roƙonka ba, wala kawai zaka ga text, bai ce maka mai jin kunya, bai ce maka ka taimaka mishi, text kawai zaka gani da kun san text ɗin me account number, wala sai kanka ya buga. Dole ce fitina ce ta yi fitina, tashi hankali ya yi tashi hankali. Magidanci wanda yake da ɗa ba ɗaya ba ba biyu ba a wannan garin da ake cewa wai ba na talaka ba ne, a ce mutum ya tashi babu abincin ya kuma babu alamar shi, ya kake ganin tashin hankali da ake ciki? Wannan kaɗan daga ciki. To don haka kafin mu kai da jan hankali da hukuma da malamai da 'yan siyasa da masu kuɗi da sauran mutanen gari su san wallahi idan wahala ta yi wahala, bone ya yi bone, musiba ta yi musiba, bala'i ya yi bala'i, to aniki zai faru. Ba abin da muke fata ba ne. Zan ɗan ba ku labarin, kowa ya san abin da ake ce ma Arab Spring da aka yi shekarun baya, ina ba shekaru 10 ba ko? Wanda aka samu juyin juhali duk kusan ƙasashen Larabawa sai da aka canza, in ba irin Gulf countries ba. Tun daga Tunis har Egypt har Sudan, duk waɗannan duka sai da aka samu juyin juhali. Kun san abin da ya kawo shi? Ba juyin mulki ya kawo shi ba. Me ya faru? Saurayi ne shi yake ɗauke da nauyin gidansu da familinsu da kowa da iyayen shi tsofaffi da ƙannen shi mata da maza, ba wanda yake gatansu sai shi. Ya ƙuƙuta da ƙyar da wahala ya samu ya yi dai gama makaranta, an yawon aiki, yau babu aiki, yau babu shi gobe, sai ɗayan manya ake bada. Wannan a Tunis, a ƙasar Tunis. Ya ɗan ƙuƙuta ya yi ɗan amalanke wanda yake sai da fruit, kayan marmari. Aka ce 'yan environmental suka zo suka ƙwace kayan nan suka kakkarya mashi amalanke. Ana ya ga ya yi tunanin duniya. Da ƙyar ma da yake samun abin da ƙuƙuta ya ba da kuɗin cefane gida. Ga wannan abin nan an yi destroying ɗin rayuwar shi, don haka rayuwar shi ba ta da wani amfani, ƙwamma dai shi dai shi fita wannan bala'in shi huta. Wani mataki ya ɗauka? Sai je gaban National Assembly nasu ya samu kanshi wuta. Ba muna justifying, muna gaya muku abin da ya faru. Ya ƙona kanshi. Da matasa da irin waɗanda suke da ire-iren yanayin da yake ciki, su ma wuta ta tashi. Tun ana harbi, tun ana sa tear gas, ana zuba ma mutane ruwan zafi, aka komo da harbi, kai 'yan sanda da jami'an tsaro suka gano ce, suka ce, waɗannan 'yan uwanmu ne, ƙannenmu ne, jininmu ne muke harbi saboda waɗannan, don me za mu abin nan? Bal ma abin ya zo ya fi ƙarfinsu. Saboda yanzu da za a samu duk gari su yi bore, Yanzu ɗan sanda nawa yake a cikin gari? Balle mu irin ƙasarmu da ake cewa ɗan sanda ɗaya kusan shi ke abin nan na wajen ɗansa wajen mutum nawa, tsaron wajen kila mutum ya kai 100. Eh? To wajen kaji wajen 1,000. Ina za su iya? Don haka nike kira ga masu hannu da tsaki, su ake ce ma ruwa da tsaki, wanda su ake ce stakeholders ko, wallahi a kula da wannan matsalar. Time bomb ne. In ba a yi abin da ya dace ba, in ba a yi abin da ya kamata ba, bala'i ne zai tashi. Wani zai ce ana tunzura jama'a. Munafikin Allah. Gaskiya ce muka faɗa muku. Ba mu son a yi tashin hankali Allah. Kwasan tashin hankali, duk wanda ya ce yana son yaƙi bai ga yaƙi ba, amma dole a ja kunne don abubuwa, don mu mun san wannan bala'in da ya tashi a wannan ƙasashen, wanda har yanzu ƙasashen ba su koma daidai ba. Wannan Arab Spring da aka yi, tun da aka yi shi har yanzu Sudan bata zauna daidai ba, yanzu ga bala'in da take ciki. Duk wannan ƙasashen har yanzu ba su zauna daidai ba. Me ya jefa su akan wannan? Wahala, talauci, fatara, halin ƙaƙanika yi. Don haka kiranmu na farko shine ga masu mulki. Wala ku ji tsoron Allah. Ku san cewa Allah ya ba ku kiwo, kuma Allah zai tambaye ku abin da ya ba ku kiwo. Tun daga shugaban ƙasa har down kansila. Wallahi sai Allah ya tambaye ka. Kuma ku tambaye kanku, shin abin da kuke yi yanzu na fitar na ku gani kun fitar da mutane, is it enough? In ma kun ce kuna, is it enough? Haka ya kamata a yi? Ya isa haka? Kuna yin abubuwan da ya kamata wanda ake ganin an yi ƙoƙari an fitar da mutane halin raɗaɗi da bala'i da suke ciki? In kuna ganin yayi, shi dai jiki magayi, kuma ba sai an faɗa ba, mutane su ne shaidu. Shaidar mutane ita ce shaidu. Duk wani da zai zo ɗan siyasa ne ko daɗin baki ne ya ce kaza, ya yi munafuci, ƙarya shi ke. Shi fa al'amari bayanai yake, ba sai kawo mutane bayani ba fa. Kamar da kai ɗan siyasa kake ganin kana da hankali, akwai wanda fi ka hankali da wayo da ilimi da shekaru, ba za ka ji yadda hankalin shi ba. Duk yadda ake son a yi amfani da makami na siyasa, a ce politics ne ko ɓangaranci, da ɗan kaza ne, ɗan ɓangare kaza ne da ba a mai haka ba, ƙarya ne. Yanzu mun gani, yanzu zanga-zangar nan da aka yi a Suleja, aka yi a Kano, aka yi a ina, aka yi a Minna. Ai mun ga wasu daga cikin wasu garuruwa na kudancin wannan ƙasa ana yi, ko ba haka ba? Wannan shi ke nuna ma ba ɓangaranci ba ne, ba kudu ne da abin nan ba, da arewa, mina ne, maganar ciki ce. Ita kuma maganar ciki bata san ƙabila ba, bata san ma addini ba. Dan shi talauci ya kusan ya zama kafirci. Don haka masu mulki su ji tsoron Allah, wallahi su yi abin da ya kamata tun lokaci bai ƙure ba. Mun ga dai duk yadda kake gani kana mulki, ɗan lokaci ɗan kaɗan ne, balle ma irin mulkin dimokuraɗiyya. Kai ko mulki wanda ya zama for life irin na sarauta ya aka ƙare, balle mulkin da ya zama ka yi shekara 4 ka sake, in ma ka sake shi kenan dai ka tafi. Ina Gowon? Ya zama ɗan kallo. Haka ne ko ba haka ba? Ina abin nan, ina Babangida? Yana nan da ran shi, ya zama ɗan kallo. Ina Abdulsalam? Yana da ran shi, ya zama ɗan kallo. Ina gogon naka? Eh, wani? To, Obasanjo ya zama ɗan kallo.
Ina Buhari? Ya zama ɗan kallo. To, don haka ka yi abin da ya kamata lokacin da ya kamata. Shi wannan wai in ma ana tafiya normal circumstances, tun ma shi kamun Allah bai maka ba, yanzu a kai rayuwarka, wallahi ko da shekaru Allah ya baka da lafiyarka, wallahi ya isa ya zama maka wa'azi. Wani da muka je ɗazu wajen wani babban mutum wajen shi, ɗan uwan shi ne, yana nan zaune. Ya ce min, "Malam, yanzu haka da wani yake ɗin nan, wai haka za mu zama in Allah ya raya mu?" Bai da virtually dai bai da wata lafiya, amma duk wanda ya shekara 80, ka san ai dai sai da a ce yana da lafiya. To shi ma Allah mai ɗani irin lafiya da yanda ƙarfin shi misali. Amma kai da gani ga shi da kuɗi ga mulki, amma kai da baka da kuɗi baka mulki, kai ka tausayin shi saboda shekaru. Ko da shekaru Allah ya bakka, ya bakka da lafiyarka, ya bakka dai da lafiyarka, amma ga shekaru, wallahi sai ka zama abin ban tausayi. To yanzu ku ko masu mulki, ko Allah bai kama ku ba, Allah ya bakka ba kai abin da ya kamata ba, ka dawo kana ka zama ɗan kallo, ka yi ta da na sani. Wallahi yadda ƙa'ida take ta shugabanci, ko ka yi abin kirki sai ka yi da na sani, balle ma ba ka yi abin kirki ba. Don haka shugabanni, ku san abin da ke gaban ku. Wallahi ku ji tsoron Allah. Duk wanda ke gaya muku, ku kai muku wani karatu wanda ba na gaskiya ba, ku san abin da kuke ciki. Na biyu, malamai. Malamai suke bin shugabanni don balle ma tare suke. Ina haɗa malamanmu da ɗaliban ilimi da Allah su ji tsoron Allah. Na farko, rikice-rikice da zage-zage da wa juna raddi, duk Allah su bashi, ba lokacin shi ba ne, ba mu buƙatar wannan. Yanzu matasan malamai waɗanda ke neman suna da neman shahara, koma kawai wa junansu raddi suke, jiran ɗaya suka yi, wannan shi magana, wannan shi mashi raddi. Wai shi har yana da lokacin da yake sauraren ɗan uwan shi? Wai yana da wannan lokacin? Wai cikin 24 hours ɗin nan wai har yana da lokacin da yayi five daily prayers, tunda malami ne, har yana lokacin da yayi sallar dare, yana lokacin da ya biya buƙatar iyalin shi, wai duk cikin 24 hours, sannan yana da lokacin da zai saurari wani shi mashi raddi? Kun san ƙarya shi kai. Akwai wani wajibi da ya aje bai yi, sannan ya zo ya kama sauraren ɗan uwan shi yana mashi raddi. To don haka mu yanzu yanayin da muke ciki ba na raddi ba ne, ba na faɗa da juna ba ne. Wallahi malamai su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, a huskanci abin da ya kamata. Wannan yanayi da muke ciki na bala'i da fatara, na farko a faɗakar da mutane, a tashi a roƙi Allah, a koma a wa Allah tawassuli, a tuban ma Allah, a roƙi Allah. In yanayin ya kai a yi kunuti, a yi kunuti. In addu'o'i za a riƙa yi, ku gaya ma malamai, ku gaya ma abin nan ɗalibai da al'umma wannan, ku ɗauke wannan nauyi. Nauyi na hukuma da kuke yake a kanku, ba wanda ya ba da gudunmuwa ga zuwan wannan siyasa, wannan gwamnati irin malamai, ni dai a sani na. Ku gaya ma waɗanda suke isa ga gwamnati, ku haɗa musu tsakani da Allah, mutane fa suna cikin yanayi kaza, mu ne wakilan mutane, mu ne muke kusa ga mutane, don haka ya kamata a sassafta ma mutane. Wanda suke kai ga gwamnati, wanda ba su kai ga gwamnati su kuma a bari su faɗi, su faɗa a avenue ɗin da suke da shi. Kun san yanzu wani renin wayo da ake yi, wani dai yana tare da gwamnati, wai kai baka isa ka yi magana ba. A'a, kai ta yi kai na gwamnati ɗinka can tsakaninka da shugaba ko saboda kana abin nan. Amma waɗanda ba su iya kai su ma, wani wanda bai iya kai ya fi ka ilimi, ya fi ka hikima, bakin shi ya yi abin nan, shi ma ka bari ya yi amfani da his own language shi isar da saƙo ga shugabanni, ba a san wanda zai mi ba, zai tasiri. Mu ba mu ce ba ku yi ba, in ku yi can, amma ku bari su kuma waɗanda da wanda zai aika saƙo ta social media, Da wanda zai iya amfani ta irin wannan damar da muke da ita. Kun gane? Kun san mu a wannan irin majalisin da yawa mutane irin wannan maganar da muke ba su son ta saboda tsabagen munafuci. Kun gane? So da yawa ina magana irin wannan sai wai a ce wai an wa gwamnati magana kuma. Wannan irin talauci na zuciya. Kun san irin wanda suke maganar nan? Wannan gwamnati ne ta wuce ta Buhari, shekara 8 an kai sun yi ta jiran mukami su samu komai har ta ƙare. Da mu da su duk ɗaya ɗin, da mu da muka faɗi gaskiya ɗin. Mu mun hidda hakkin Allah. Kuma wallahi mu yadda mun kai gwamnatin, mun kai goyon gwamnatin da ta wuce shi bai yi ba, amma da shi yana buƙatar mu, yana neman mukami ne, mu kuma ba mu neman komi. Gwamnatin da ta wuce da motan mu da wajen mai shayi da me ba inda ba mu zo muka wa gwamnatin kamfen ba, kuma sai a ce ba mu magana. Don haka talaka dan uwanka yana da ban haushi. Yanzu shi wani gane ka maganar ɗin wannan maganar da muke bata dace ba, kuma yana cikin talauci fa. Yanzu haka gidansu kila ba abincin dare ba, amma shi saboda yana da wani mai gida yana ganin abin nan kada a yi irin wannan magana. Wallahi sai mun yi. Wasu sun ɗauka, ni abin da ni ɗauka yanzu ma malamai su zo ana cikin wannan yanayi, wai sai ka ga wai an zo ana cikin yanayin da ya kamata a faɗa mutane gaskiya ga abubuwan da suka yi, wai sai ka ga mutum can ya ɓalla ya kawo mu mutane wani abin da ba mu buƙata ta yanzu. Abin da ake ciki shi ya kamata kai malami mai mimbari in ka tashi kawo mutane wa'azi. Kun gane? Sai ga malami ga wa'azin da ya kamata ya sai ya zo yana faɗa muku falalar kaza, falalar kaza, wani falalar kaza, falalar kaza, shekara nawa an kai ana faɗin ta. Faɗa ma mutane yanayin da ake ciki. In dai ba munafici ba, ka gaya ma mutane yanayin da ake ciki don kowa ya sani, a kowa ya san nauyin da yake kan shi, ko ba haka ba? Domin me? Domin a gudu tare a tsira tare. Kun gane? Ko wani wanda ya zo ina abin da wai in san Annur ce nake wani ce Annur sai me? Annur yau shekara ta 11 yana karanta su Annur. Tafsiri dai na azumi ni ne na biyu na fara tafsiri a wannan. Sannan da ilimi na ne zo. Yanzu na yi fadanci wajen neman ilimi, kuma bayan wajen ba da ilimi kuma sai in fadanci wajen ba da shi. Jama'a, a sati ina da darasi shida. Dan ba na bar karatu a Nuru shi kenan sai me, sai duniya ta tashi. Ina da darasi na malamai, wannan nika wa malamai. Ina da darasi na me? To dan na faɗi gaskiya Annur an ce maka karatu sai me? Wa ko mutane ba su san Allah ba ne. Shi yanzu in bar karatu Annur, ku kuna ganin yana da wahala ga Allah ni ba abin nan potential in zama shugaban ƙasa ba ne? Ko yana da wahala ga Allah? Eh? Ni ce ba I'm not potential presidential candidate abin nan? To wanda bai da imani shi ke ganin ba zai iya zama shugaban. Ni na rantsa da Allah yana ganin zai iya zama shugaban ƙasa. Kuma in zama shugaban ƙasa ba wai annabi ba, ko ina ni ce a tsaya in zo ni zan ba da sallah, wallahi za liman zai tsaya, billahi lazi zai tsaya. Isa filejo ma gare shi in ce yau annabi ni zan ba da sallah. Central Mosque a jira alfaharin su ne shugaban ƙasa ya zai ba da sallah a masallacin su. To ka ji wani wanda yake da matattar zuciya. Ni ina ganin ina zama shugaban ƙasa. Shekaru dai na kai shekaru ko annabta na kai a shekaru na yanzu na wuce 40. A ilimi associate prof. A ilimin boko ina da diploma ɗaya har bakwai. Abinda ku yi haƙuri ina faɗin wannan, ina faɗa ma waɗanda suke surround, wanda suke yan an ka gama su je su ce kaza, kun gane? Ni na sa abin da kafi. Ina so in ga mu abin nan, ina da diploma bakwai ta abin, sannan ina lauya, ni lauya ne.
Mu koma karatu. Ka san dalilin da yasa nika faɗa. To don haka dole mu faɗi a wannan a Annur. Dole shugabanni su ji tsoron Allah. In kowa bai faɗi, wallahi ni sai na faɗa. Shugabanni su ji tsoron Allah, malamai su gaya musu gaskiya, malamai su gaya musu gaskiya, da waɗanda za su iya faɗa musu a can tare da su, da wanda za su gaya musu a mimbari irin mu da ba mu kai gare su. Mutane na uku, kashi na uku, 'yan kasuwa. 'Yan kasuwa, ku ji tsoron Allah. 'Yan kasuwa, ku ji tsoron Allah. Ku sani cewa wannan halin kuncin da ake ciki, alal aƙalla in ba ku sassabta ma mutane kuka rage musu hajoji ba, alal aƙalla abubuwan da kuka sayo, ribar da take a da ku batta haka nan. Wallahi yanzu yanayi ya kai yanzu ɗan kasuwa za ka samu yana da tsafin stock, amma saboda ya ji an ce kaya sun ƙaru can, sai ya zo kayan da ya so abin nan sai kawai ƙara price. Shekaran jiya ni ga wani yana bin shago shago yana neman waɗanda suke saidawa da tsohon price. Ba wai don sun je sun so sabbin kaya ba, a'a, sun ɗaga wanda dai ya ji tsoron Allah ya bar abin shi a tsohon price. Shuga ce, mena ne da sauransu. Wani irin rashin imani ne da rashin tausayi. Waɗannan wanda kuke abin ga su ne kuka extorting har kuka zama masu kuɗi. Ko da shekara ƙila 20 da ta wuce kai baro kake ja, yanzu Allah ya yi ka mai kuɗi, amma baka tausayin ƴan uwanka. Kuma waɗannan ƴan uwan babanka ne, abokan babanka ne, surukanka ne, su ne kake ƙoƙarin ka gallaza ma dan kai kana ganin ka take. To ƴan kasuwa kuma ku sani, ba wai shugabanni ba, wallahi idan ta ɓarke, ƴan siyasan nan jirgi kawai za su taka su ta ina su wuce. Kai kuma wallahi kana nan shaƙe da store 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 na abinci, wallahi shi za su shi talaka za su buɗe su abin nan. Kun gane? To don haka kada ku bari a kai talakawa ga bango tare da ku. Kada ku yi contributing wajen kai talakawa ga me? Ga bango. Alal aƙalla yadda ka sayo, idan ka sayo yau kaza, sai ka ƙara ribar sannan, amma kana da tsohon product ka sai da tsakaninka da Allah. Wani zai ce, wai kullum ka zo sai ka ƙara. A to sai ka ƙara. In kana da jari na 50,000 ko miliyan 50, ka je ka ƙara aka ce abin, sai ka so kayan miliyan 50 ɗin nan yadda ka zo haka za ka ƙara ma mutane. Ba wanda ya ce kada ka ci riba, amma dai ka yi amfani da wannan ka yi capitalizing kana cutar talakawa, wallahi sai Allah ya kama ka. Yanzu ga azumi nan ya dunhwaro, shuga wannan da kayan masarufi wanda ake buƙatar su ga abin nan, saboda rashin imani na manya-manyan mu waɗanda mahi yawa gwamnati ita ta mai da su halin da suke da su, ta mai da su masu kuɗi, amma su suna hasada, suna jin takaicin talaka. Ka gaya min duk wannan masu kuɗi da muke abin nan wanda ba a mai me ake ce waiver ba, duk ba cikin jinin talakawa ba ne? Sannan kai kana baƙin ciki talaka su amfana. Saboda inda ma ba a yin shi ya fi a rufe da Najeriya saboda keta. To wallahi ka sani, in ta ɓarke, wallahi kai za ka zama victim. Talaka baya shi da wata hasara dan bai da kowa, bai da komi. Don haka ka ji tsoron Allah. Wallahi ba mu fata, amma ka sani kai wanda kuke ƙoƙarin ku gallaza mu talaka, ku sa abin da yake tare. Kuma ina da lokaci ya tafi, ina roƙo don Allah mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da faɗakar da mutane. Wannan saƙon da muka abin nan, ku tai ku kai shi. Magana da kun ka ji na faɗa, kun gane ko, bai kamata in gaya muku ita ta magana game da ni ba, amma na faɗi ne don talaka mai ban haushi. Kun gane ko? Kuma wannan karatun ina son lalle shi watsu, kowa ya ga logon Annur. Kun gane ko? A ji daga Annur aka yi shi. Don wasu sun ɗauka Annur kawai har abin da zai kamata a yi abin nan falaloli, in kai wannan addu'a kaza, in kai sallah za a baka kaza. Kun gane ko? To ka daɗe baka abin kai.
Tashi ba. Allah ya samu dace. To ai ko malam, a gurguje. Eh, kace akwai gwamnati. Ta. To masha Allah. Malam yake cewa tallafin da gwamnati ta yi niyyar za ta ba da, amma mahiya 'yan an raba gare su da ka koma, sai a koma suna koma gare su, kamar abubuwan da ya faru a gwamnati da ta wuce. Duk waɗanda mahiyan da an ka ba tallafi na noma ba manoma ba ne. Kawai za a ba su su naɗa kuɗin su san yadda suka yi. Don haka gwamnati ya kamata ta sa supervision, ta yi da gaske, kada abin ya zama ja ya ɗauko, ja ya faɗo, ja ya ɗauka. Shi mala yake nufi. Sai mu dakata a nan dan lokaci ya tafi. Fatar abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu lada shi, kuskure Allah ya shafe cikin zukata ya gafarta mun. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.